أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، إن كل لحظة من لحظات حياة المسلم تتجسد فيها المسؤولية بكل صورها، أفرادا ومجتمعات، هيئات ومؤسسات، شعوبا وحكومات. روى البخاري ومسلم من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. الحديث. فالمسؤولية في الإسلام تعني أن المسلم المكلف مسؤول عن كل شيء جعل الشرع له سلطانا عليه أو قدرة على التصرف فيه بأي وجه من الوجوه، سواء أكانت مسؤولية شخصية فردية أم مسؤولية جماعية. ومن هذه المسؤوليات يا عباد الله مسؤولية الكلمة، فالمرء مسؤول عن لسانه أن يلغ في أعراض البراء أو ينقل الأراجيف والشائعات ضد السلحاء، فيكون سببا لزرع الضغينة والشحناء والغل والحسد والبغداء. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه أبو هريرة رضي الله عنه: إن العبد ليتكلم بالكلمة من رضوان الله لا يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات، وإن العبد ليتكلم بالكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا يحوي بها في جهنم. Dukkan dangin yabo sun tabbata ga Allah, Ubangiji gagara koyo, wanda ya tattara mu a wannan bigire, ya ce mana: ya ku taron muminai, ku sauraci Allah matukan tsoronsa, kada ku yadda ku mutu face kuna musulmai masu mika wuya. Ya kuma ce mana: ya ku taron mutane, ku sauraci Allah Ubangijinku wanda ya halitta ku daga rai ɗaya, sa'annan ya fidda ma'aurin wannan ran nan daga gare shi, sa'annan ya wasar da jama'u na mazaje da mataye da yawa daga gare su. Ya ce mana: ku sauraci Allah wanda kuke rokekeniya da sunansa, ku kiyaye zumunci, kada ku dinga yanyanke zumunci sakankaninku, Allah bai gushe ba yana mai dako a kanku. Ya kuma ce mana: ya ku taron muminai, Allah ya saka mu ciki, ya ce ku tsoraci Allah, ku dinga fadar zance na katari, zai gyara muku aikokinku, ya yafe muku kurakuranku. Duk wanda ya ma Allah biyayya, ya yi ma manzonsa sallallahu alaihi wasallama biyayya a wurin jin umarninsu da barin haninsu, mai shi ya yi babban rabo. Bayan haka, idan aka ce zance na mafi gaskiya shine zance littafin Allah, idan aka ce shiriya mafi kyawu shine shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'annan al'amurra mafi muni su ne fararru a cikin addini. Idan aka ce ma wani abu fararra, to su muke ce musu bid'a. Bid'a kuma bata ce, dukkan bata to gobe kiyama makomanta ita ce wutar jahannama. Ya ku taron musulmai, kowane lokaci kadan a rayuwar musulmi ana samunsa yana kasantuwa ne da daukan nauyi da dawainiya da dukkan yanayi gaba daya. Ko dai ya zama daukan wani nauyi da kula da dawainiya na ɗaya-ɗayan mutane, ko dai jama'un mutane, ko dai hada-hadan mutane, ko dai bigirorin da mutane suka tattara a cikin dangi, ko dai a cikin hukumomi. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Abdullahi ibn Umar, wanda wancan mako muka karanta, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce muna: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mun karanta wannan hadisi muka gane cewa dukkanmu akwai abin da Allah zai tambaye mu gobe kiyama. Idan aka ce mas'uliya, ya ku taron musulmai, ita ce lokacin da musulmi ya balaga.
Da tambaye shi a mai lissafi daga dukkan wani abin da shari'a ya mai da shi mai iko a kai. Shari'a ya ba shi dama yake da ikon jujjuya wannan lamarin nan ta kowane huska, ko dai ya kasance jujjuya lamurran kansa da kansa ne, ko dai jujjuya lamurran wasu jama'u ne, ko dai wani nauyin da aka dora mai. Shi yasa idan aka ce maka al-mas'uliyya, zance ɗaya ce wanda Allah madaukin sarki ya kallafa mu mu mai da hankali a kai. Yau mas'uliyya sun kakkasu a cikin wannan zancen na abu da yawa. Da mu doki wata mas'uliyya ɗaya, mas'uliyan kalima, mas'uliyan huruci, mas'uliyan magana, mas'uliyan zance da ke fita a bakukkunanmu. Ya ku ‘yan uwa, mas'uliyan halshinka da kaka sake halshinka yana shiga a cikin mutane waɗanda suke kubutattu. Mas'uliyan halshinka da kaka dinga jajjefar da wawwasar da zantuttukan da ake yadawa game da mutanen kirki, alabashin ka zo ka zamo sababin da kake hasa fitina a cikin al'umma, ka zamo sababi da ke hasa gaba da ƙiyayya cikin al'umma, ka zamo sababi da ke hasa gilli da ƙyashi da hasada a cikin al'umma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cikin hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, ya ce innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah. Ya ce bawa yakan hurta zance ɗaya a cikin zantuttuka da Allah ya yarda da su, la yulqi laha bala, bai mai da hankali ma akan wannan zancen ba, yarfa'uhu Allahu biha darajat. Wannan zancen da shi ya fada hankalinsa ma bai je kai ba, Allah dai ɗaukaka shi darajoji a cikin gidan aljanna. Ya ce wa innal abda la yatakallamu bil kalimati min sakhtillah, bawa kan magana ya hurta zance kalima ɗaya a cikin irin zantuttukan da ke husa ta Allah, la yulqi laha bala, bai mai da hankali akan wannan zance, yahwi biha fi jahannam, zai dinga gangarawa a cikin jahannama shekara 70 ana neman sa bai kai zangonsa ba tukun. Ya ku ƴan uwa, mas'uliyan zance, mas'uliya ta magana ya girmama a zamanin da muke cikin ga, musamman zamanin ga wanda al'ilam social media ya bunƙasa, zamanin ga da muke ciki wanda yada lamurra na yanan gizo ya yi ƙamari sosai, wanga zamanin ga da muke ciki wanda kana zaune a cikin lungun dakinka, waya kawai da aka cire ka yi magana da wani a bayan China. Shi sa ya bar mas'uliya ya yi nauyi sosai a cikin wannan lokaci. Bayan Allah, cututtuka masu wuyan jinya wanda Allah madaukin sarki ya doki ya jarabci wannan al'umma musamman a wannan zamani, yana daga ciki cututtuka ta halshi. Cuta ta farko ita ce cutan giba, cutan yin da mutum, cutan koro labaran mutane. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, mal ghiba, menene ghiba? Balma shi ya fara tambayan su, atadruna mal ghiba, kun san me ake nufi da al-ghiba? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Manzo Allah ba mu sani ba, Allah ne masani, she kuma manzonsa, ba mu san menene giba ba. She annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce musu, zikruka akhaka bima yakra. Lokacin da ka ambata labarin wani dan wanka, labarin da idan ya ji bai jin daɗi. Ya taba zuwa ya yi sata, aka mai bulala, sai ana zaune wurin shan attaya, she ka ko labari. Gaskiya ya yi satan, kowa ya shaida, ba karya ka mai ba. She ka ko wannan labari, idan ya ji, ina tambayan ku, ya ji daɗi? Idan ya ji cewa ka zo kana koro labari, ya ji daɗi? Amma kuma gaskiya ne. She suka ce, ya Rasulallah, ara'aita idza ma qultuhu fihi haqq, abin da na fada game da shin nan idan gaskiya ne fa? Manzo Allah ce, zaka giba faqad ightabtahu. Yace to wannan giba kenan, ka mai giba, shine giban. Walakin amma idan abin da ka faɗi game da shi mutumin nan ba giba ba ne, ma'ana ba ƙarya bai, ba gaskiya ba ne, karya ne kake mai, faqad bahattahu. To lokacin nan ka mai albahat, ka mai gille, Ka yanka ƙarya ne mai nauyi ka dora a kansa. Lokacin nan laifinka biyu kenan. Laifinka na farko, ka yi ƙarya ka dora mai, sannan laifi na biyu kuma ka ci bayansa. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai ranar da sahabi a cikin sahabbai ƙanana, Abdullahi Ibn Umar, ya je ya ji labari cewa wasu mutane, bal wasu na cewa Salman al-Farisi ne, ya ji labari wasu mutane suna zagin manyan sahabbai, suna zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna zagin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, suna cewa wa'annan da ke tare da manzon Allah yake shawara da su, idan ya move suke move da suke tare da tawagansa kud da kud, mu 'yan baya, wai ba su da wani aiki she cika tumbi, son abinci. She sahabi ya ce, la ukhbiranna Rasulallah, wallahi na ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam labari. Ya ce, ya Rasulallah, dai koro manzo Allah ce, ala rislika, kwantar da hankali, a kirawo min su wani da su wani da su wani su zo. Mala'ika Jibril ya tun ba manzo Allah labari. Da suka kai gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah ya ce a kawo mai gwangwani guda biyu, manya-manyan gwangwani guda biyu. Shi aka kawo, aka ajiye gabansu, wannan aka ajiye mai ɗaya, wannan kuma aka ajiye mai ɗaya. Manzo Allah ya ce mai, me kuka fada dazu? Suka ce ba mu ce komai ba. Ya ce wani nama kuka ci dazu? Suka ce ya Rasulallah, ai ba mu ci nama ba. Ai wannan mun gaya mai da ka hada mu da shi, mu muna dattawa, shi yana miskini talaka. Da muka kai zango inda da mu sauka, bai mana abinci ba, bai je ya karbo mana abinci ba. Manzo Allah ce ai kun ci abinci, ai kun ci nama. Suka ce ba mu ci komai ba. Manzo Allah ce kun ci nama, gashi ina kallo cikin hakoranku. Yace kai yi amai, yi amai, umarni kenan. She soma amai, she fara amayin gullin nama. Tun yana amayo nama har ya zo yana amayin jini, danyen nama, yana amayo nama, ya amayo nama, ya amayo nama, ya amayo jini har gwangwani ta cika. Ya ce ma wannan kai ma yi amai, shi ma ya soma amai, shi ma amayo danyen nama da jini har gwangwani, ka ce bokiti a zamaninmu, ta cika. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan naman ‘yan uwanku nan da kuka ci kenan, da ya saura a gangan jikinku ne da kun shiga wuta da shi. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce mana ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita, ashin dayanku ya so a ce dan uwansa ya mutu gashi nan kwance, ya zo ya sa reda, ya sa wuka, yana yanka namansa yana ci danye? Da aka ce ma dan uwanka ya mutu gashi nan, ka yadda ka zo kana cin namansa, she ka kyamaci. Shi Allah ce fakarihtumuh, ai kun gan kun ki haka. Tawattakullah, shi da ku ji tsoron Allah. Wanda kuka yi ya wuce na, inna Allah tawwabur rahim, ku tuba, Allah mai gafarta ne. Giba, yi da mutane, yayi kamari a cikin mu sosai yanzu. Da ka ga almajirai an shiga makaranta, ana riƙe da Kur'ani, an yi karatu an gaji, Kur'ani na hannunsu ana giba. La ilaha illallah. Kaga malami da malami ana giba, kaga malami da almajirinsa suna giba, kagan sarki da fadawa an taro ana giba, kagan mutane an fita gida da aje da'awa, da aje wazi, ana cikin mota giba kenan, labarin mutane, ana cin naman mutane har akai. Giba, ku bar mu kiyaye. Na biyu, cuta wanda Allah ya jarabce mu a wannan zamanin nan, cuta ta halshi, shine annamima, annamimanci, kormato, cirar da labari, a doko labari daga nan shi a kai can, ana kawo labarin can, shi a doko na can, shi a koma da shi nan, shi a doko na nan, a wuce da shi can, a doko shi daga can, a kawo shi nan, domin a yi barna tsakanin mutane, annamimanci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata qattat, mana namam, dukkan mai annamimanci bai shiga aljanna. Larabawa ke cewa inna minan namimati ma qatal, suka ce an taba yin wata namimanci a zamanin jiya da ya kawo kisa. Bawan Allah da na taba baku labari, yake sayar da bawansa a kasuwan bayi. Mai kuɗi ya bullo, bawa nawa? Ya ce kudinsa kaza. Ya ce na ga ya arha da ƙewunsa da kwarjininsa ga. Ya ce eh, yana da wani aibi, aibinsa kuma ba kyau. Menene aibin? Ya ce yana son namimanci. Kabiyansa idonsa ya gani, kabiyansa kunnuwansa su ji, to halshi ya fada.
Ya ce ai wannan nan small trouble, da sauki. Ya sai bawa ya kawo shi gida. Shi da bawan na gida, bawa na hidima sosai, amma bai ganin abu she ya faɗi. Bawa Allah, kalli idanunka, guda nawa Allah ya baka? Ka ce min biyu. Kalli bakinka, guda ɗaya. Kamar Allah na gaya ma cewa ka gan abu da yawa, amma ba da yawa ya kamata ka faɗi ba. Kalli kunnuwanka, biyu ne. Ka dinga ji, ka ji dama da hagu, amma ka faɗi kadan. Ana gaya ma abin da ya kamata ka dinga fadiwa ya yi kadan, ya rage daga barin wanda kake gani da wanda kake ji. Gama ido da kunnuwa sun zama hudu, amma bakinka har wa yau ɗaya ne. Mana ka rage magana sosai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira, manzonka, ya kasance a cikin tabi'unsa kathiru samt, mai yawan kawaici. Manzo Allah ba mai magana ba ne, mai yawan shurun ne, yana yawan kawaici, bai magana. Idan ya bude magana dai yi magana, kalamuhu fasl, zancensa rarrababbe ne. Idan ya yi magana, babba, yaro, na nisa da na kusa, kowa na fahimtansa. Yana zance ɗaya ɗaya, kowa na fahimtansa, kuma bai faɗin zance shi dai katari. Kaka zama sarsar, kaka zama mai yawan surutu. Idan kana surutu da yawa, kurakuranka da su yi yawa. Idan kana yawan dokan labarai, kana bi da shi nan, ka doko nan, ka bi nan, ka bi nan, labaranka suka yi yawa, karyanka da su yi yawa, kurakuranka da su yi yawa. Bawan nan na hidima a gidan. Rana ɗaya she bawa ya je wurin matan mai gida, "Hajiya, kina zaune?" Ta ce, "Na labari." Ce, "To, kunninki nawa?" Ta ce, "Biyu." Ce, "Kara ɗaya ki ji labari." "To, bani." Ya ce, "Alhaji na son ya karo amarya." Ta ce, "Me?" Kuma karya yake yi, ba gaskiya ba ne. Ta amma wannan nan lamari ne mai sauki, ni na isan miki. Ta ce, "Ta wani hanya?" Ya ce, "Hanya mai sauki, ki yi kokari ki samo gashin da ke karkashin haban Alhaji kadan ki bani, na je da shi wurin boka ya yi dabara ya manta da wannan aiki. Ta ce, "To, naji." She je nemo mata reza mai ci ya bata, ya ce, "Yau da dare ki kokari, idan Alhaji ya kwanta, ki nemo gashin nan ki bayar." Da ya fita she cikin kasuwa, "Alhaji." "Na'am." "Ai yau hajiya ta kashe ka, yau ga daren nan hajiya da ta yanka wuyanka." Alhaji dai magana ce, "Alhaji, kwantar da hankali, ni dai dan nuna maka. Kai dan ka shiga gida ka kai kwana, ka shiga da sauri ka kwanta kaman kayi bacci, ka ga mamaki." Haka ko aka yi. Alhaji na shiga gida, aka bashi abinci ya ci da sauri sauri, ya ce, "Yau ina jin kwana too much." Ya shiga ya kwanta da sauri, ya zai yana kwance yana ninshari, kuma bai kwana ba. Hajiya ta shigo, ta bi da hannu a huska, Alhaji bai ji. Ta daga kafan shi bai ji ba, ta daga hannu bai ji ba, ta yi duk mutsiniyanta daki, Alhaji bai ji. Ta ce an gama. Alhaji kwanciyarsa kuma shi ya gyara wuya. She ta shiga ta doko reza, da ta zo ta kama wuyan Alhaji ta gyara, da ta kamo gashi ta yi haka, da Alhaji ya cabo hannunta ya kifar da ita, ya karbi rezan hannunta, she ya sa mata. Yanka kenan, ya yanka kawai, she ga jini. Da ta yi kara, she bawa ya bude kofa, "Eh, Alhaji, ka kashe hajiya." Da ya fita waje, she can wurin dangin hajiya, "Ku zo, an kashe mu diyanku, an kashe muku yarku." Su sun sheka suna zuwa gida, she ya kuma bi wurin dangin Alhaji, "Ku zo, da kashe muku Alhaji." Yaki ya farke tsakaninsu, an yi kashe-kashe, an zudda jini, an gaji, ana zazzaune. Sannan aka yi tambaya, to ya ma aka yi ma, me ya faru? Aka bibiyi labari har karshe ya zo ya tuke akan wanga bawan Allah makaryaci, makwarmaci, mai annamimanci, mai algungumanci. Shi yasa suka ce inna minan namimati ma qatal. Yana daga cikin annamimanci babba da aka yi a zamanin jiya, namimancin da ya yi kisa. Ya ku bayin Allah, cuta ta uku da Allah ya jarabci wannan al'umma ita ce cutan yada labarai. Cutan yada labari. Bawan Allah, ka zama Zoomlion, foninka na hannunka, kowane labari ya zo kawai shi ka tura. An kawo damusa mai kan shanu, mai bundin biri, shaka rubuta, aka rubuta wani abu na ƙarya, shaka kara audio, wannan wani bawan Allah ne ya je taka Kur'ani, shi ya zama haka. Da ka ji kawai baka yi bincike ba, gaskiya ne, karya ne, na labari ya fito, kai ma wai a share, ka share. Allah madaukin sarki ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kada ka yadda abinda baka san mafarin shi ba, baka da ilimi game da shi, ka je kana sa kanka kana bibiya.
Kada ka bi bayan duk abin da baka san mafarinsa ba. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Kagan jinka da kake ji, kagan ganinka da kake gani, kagan zuciyanka da tunaninka da kake yi, dukkan su gobe kiyama Allah madaukin sarki zai tambaye ka game da su. Allah madaukin sarki ya samu a cikin mutanen da suke taka sansan a cikin labarai. Allah ya samu cikin mutanen da suke bincike a cikin labarai. Allah ka samu cikin mutane bayinka wanda suke yawan kawaici. Allah ka samu cikin bayinka da ke ganin da yawa su faɗi kadan, su ji da yawa su faɗi kadan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله ولي الصالحين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، قد بين الله سبحانه وتعالى أن نشر الإشاعة والكذب هو دأب الكافرين وسلوك المشركين والمجرمين. فهؤلاء قوم نوح عليه الصلاة والسلام قالوا عن نبيهم وأتباعه: بل نظنكم كاذبين. وقالت عاد لنبيها هود عليه الصلاة والسلام: إنا لنراك فينا ضعيفا وإنا لنظنك من الكاذبين. وأما فرعون اللعين فقد أشاع عن موسى الكليم عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم أنه ساحر عليم، كما قال المولى سبحانه عن فرعون: قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟ فماذا تأمرون؟ ونبي الله يوسف عليه الصلاة والسلام تعرض لإشاعة كاذبة مست عرضه الطاهر، إذ قال سبحانه: قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. وقال سبحانه: وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. ولم يسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم من تلك الإشاعات الكاذبة التي كان يطلقها الكافرون والمنافقون، كما أشيع قتله صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد، وأشاع المنافقون إفكهم على زوجه الطاهرة عائشة رضي الله عنها حينما قالوا عنها ما قالوا في حادثة الإفك. Dukkan yabo su tabbata ga Allah, sira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tare da alayensa da sahabbansa da mabiya gurabunsa har zuwa ranar tashi alkiyama. Ya ku bayan Allah, Allah madaukin sarki ya nuna mana cikin Alkur'ani cewa yayata zantuttuka ba da an yi bincike an yi tabbaci ba, da kuma yada zantuttuka na ƙarya da yin ma mutane gille aiki ne na munafukai da mujirmai da mushrikai da ƙahurai da mutanen banza. Kada ka yadda ka shiga a cikinsu. Ga annabawan Allah, Annabi Nuh, mutanensa suna ce mai muna ma zato kai kana cikin makaryata. Annabi Nuh kenan, arna ke ce mai makaryaci ne. Annabi Nuh suka ce mai kai makaryaci ne. Annabi Yusuf mutane suka lafta mai ƙarya. Wannan bauyin Allah Zulaikha, ranan da ta tuhumance shi da abin da bai aikatawa ba, ana buɗe ƙofa tana ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'a, menene sakayya wanda ya nemi yayi lalata da iyalinka? Mai gida ya shirin she ta yi hukunci kuma ta ce illa an yusjana, she dai kawai a sa shi kurkuku, aw azabun alim, ko mai azaba mai radadi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ranar yaƙin Uhud shaida arna suka yada ƙarya cewa an kashe shi. Sa'annan kuma a cikin hadithatul ifk shaida munafikai suka laka mana na Aisha ƙarya cewa ta yi zina, wal iyazu billah. Ya ku bayan Allah, Allah madaukin sarki yana mana umurni, yana ce ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wanga aya da ce manya sun yi aiki da shi, malumma sun yi aiki da shi, sarakai sun yi aiki da shi, masu gidaje sun yi aiki da shi, Dattawa sun yi aiki da shi, shugabanni sun yi aiki da shi, da mun futa. In ja'akum fasik, Allah ce kagan wanda ya zo muku binaba'in, wanda zai kawo wani babban labarin da ke razana ku, sunan shi fasiki. Me yasa ya zama fasiki? Aka ce fasiki mutumin da ke fita ƙarƙashin biyayya. Me yasa ya zama fasiki? Allah ya ƙi a dinga yada labari, ya yada labari, ya saba ma Allah. Da ya kawo muku naba'in, babban labarin da ke razana ku, Allah ce fatabayyanu, ku yi bincike, ku yi tabbaci, ku nemi inganci, ku yi bincike. Idan ba ku yi haka ba, an tusibu qauman bi jahala, kun tabi mutuncin wasu mutane akan rashin sani, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, ku wayi gari kuna masu da na sani akan abin da kuka aikata. Ya ku bayin Allah, wannan shine ƙarshen maganar mu. Kowa yayi aiki da wannan aya. Idan ka ji wani labari, ka nemi tabbaci, ka yi bincike. Wanda ya kawo ma labari, ka ce mai saya, ka ce wani yayi kaza, kana da nambansa, shi ka kira wani, dan buɗe ka voice out, wani wani ya zo ya ce ka yi kaza da kaza. Su yi magana ka ji, ka yi mamaki. In dai kana haka, baka jin gulma, baka jin ƙarya, baka jin kutungwila da tsintsina, baka jin labaran mutane da ake yayatawa, saboda mafi yawan labaran nan ƙarya ne. Ala wa sallu wa sallimu ala khairi khalqillah ajma'in. Faqad amarakum Allah bidhalik haythu ba da bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi wa thallatha bikum wa qala azza min qa'il inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izzana wa la tudhillana. Allahumma a'izzana wa la tuzillana. Allahumma a'izzana wa la tuzillana. Wa akrimna wa la tuhinna. Wa athirna wa la tu'thir alaina. Wa kun lana mu'ayyidan wa nasira. Wa kun bina ra'ufan rahima ya khairal mas'ulin. Ilayka nashku da'fa quwwatina wa qillata hilatina wa hawanana 'ala an-nas ya rabbal mustada'afin. Ila man takiluna? Ila ba'idin yatajahhamuna aw ila qaribin mallaktahu amrana? In lam yakun bika ghadabun alaina fala nubali, ghayra anna 'afiyataka hiya awsa'u lana, falakal utba hatta tarda, wala hawla wala quwwata illa billah. Gobe idan Allah ya kai mu ƙarfe 10 da safe a fadan sarkin zango Achiasi, bal masallacin da ke fadansa yake kofan gidansa, akwai taro na musulmai mata, taro na mata da da a yi. Taro ne na lecture guda biyu wanda Islamic Youth na Achiasi suka gayyaci malamai mata guda biyu su zo su yi ma 'yan uwanmu mata gargadi. Gobe da safe ƙarfe 10 da a yi wannan program. Ana gayyatar dukkan wata musulma da take kusa cikin Achiasi da karkara Achiasi. Sannan goben guda-guda a wannan bigirin kuma na guda-guda a kofan gidan Sarki Bawa daga cikin Achiasi da sayar da wa'azinmu na dare wanda muka saba yi kowane sati biyu-biyu. Gobe wa'azi na dare na nan ƙarfe 8 idan ba yi hadari ba. Allah madaukin sarki ya kai mu. Bayan Allah, mu kuma muna buƙata addu'anku. Kullum kuna ce mana mu muku addu'a, mu muku addu'a, kaza da kaza yayi kaza. Mu kuma mun samu wani matsala kadan. Shine wani bawan Allah ya kawo almajiri sabo, yaro mai shekara 12. Ya koro mana labaran yaron. Yaro mai kin ji ne, yaron na sata, yaron na guje-guje, yaron bai son zuwa makaranta. Ya kawo shi, mun karbe shi maraice, muka rubuta sunansa. Gari na wayewa, kan a yi sallan magrib yaron ya gudu. Yau sati daya kenan, gobe sati daya. Mun report daga police station, kuma mun yada labaran nan ko ina. Akwai hoton yaro, mun kuma dibiya su Facebook, mun nuna a cikin television. Duk wanda ya gan yaron nan, shi kira nambobin da damu sa, mun sa namban mu da na iyayen yaron. Allah ka sa mu gan shi, Allah ka sa mu gan shi. Allahumma rudda alaina ga'ibana, Allahumma rudda alaina ga'ibana. Yaron sunan shi Ibrahim, ya fito daga Wassa Agona. Babansa na wurin, sannan ummansa kuma na Zebilla. Ya san wa'annan garruka guda biyun nan gaba daya, kuma yaron nan Kusasi ne. Allah ka sa mu gan shi. Allah ka kiyaye shi duk inda yake. Allah ka kiyaye shi duk inda yake. Allah kiyaye shi duk inda yake. Wa qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukumullah.